Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan safiya mai albarka, kuma muka tashi da wannan abin da muka saba, mun saba da shi yanzu shekara 7 kenan ana tayar mana da irin wannan husumomi, amma Allah kuma cikin luɗufi yana kullum yana sawwaƙa mana abubuwan. To, babban maganan da zan fara yi ita ce akan takarda. Wato abin da ke so Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Bauchi ya gane shine yanzu ba shi da magana, shi ba ta da daraja a wajen al'ummar Shehu Ibrahim a Najeriya. Duk da mai girma Shehu Muhammadu Mahi ya naɗa mu ni da shi, mu ne masu faɗi da yawun shi. So yana kullum yana maganan cewa shi ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi, amma yana mantawa aikin mu biyu ne. To ni ba ni da buƙatan sai na yaɗa cewa ni ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi Halifa. Allah ya albarkace ni da zama ɗaya a cikin jinin Shehu Ibrahim. Saboda haka kuma halayyata ta jawo mun yanda duk inda na je, ko da takarda ko ba takarda, in dai na yi magana na ce Shehu Mahi ne faɗi, mutane za su yarda da ni. Amma yau Allah ya kai mu, Alhaji Ibrahim, maganarka da ita da maganar tatsuniya, kowace iri ce ka kawo, ku ba mai yarda da ita. Ka kawo takarda har guda uku, kuma na ji a cikin audiyon ka kayi maganganu na cewa wasu za su fito su ce ƙarya ake yi. Kai da kanka ka faɗi, ka ce za su je su yi magana da Shehu Mahi saboda yana jin nauyi, zai iya cewa ai ba shi yayi ba. To ala kulli halin, mu dai harkan nan mun san cewa Allah muka sa a gaba, kuma abin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya ɗora mu shine muke kai. Ba ma neman wani girma na zahiri ko na baɗini a cikin wannan aikin illa yardar Allah da yardar Manzo sallallahu alaihi wasallam da yardar Shehu Tijjani da yardar Shehu Ibrahim. Shine kawai abin da muke nema, mu gama da wannan duniyar lafiya. Kuma kamar yadda iyayenmu suka mutu suka bar duniya, suka bar suna mai kyau, kuma muna langame muna rataye da wannan sunayen nasu, mu abin da muke nema kenan. Ibrahim yana bani mamaki, Ibrahim Dahiru Bauchi yana bani mamaki ƙwarai da gaske akan abin da ya sa na ma zan yi wannan maganan. Ban yi niyyar in yi magana ba, amma duba da wannan audio da na ji yayi, to na ga cewa a hukumance mu a Kano, Ibrahim yana shiga cikin hurumin jihar Kano, wanda Kano Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ya ɗauko kwangila ta wasu maƙiya jihar Kano, yana nema a tada husuma a cikin jihar Kano tun daga maganar masarautu. Yanzu kuma gashi ya je ya ɗauko takarda wanda ba ta da kai, ba ta da tushe, ba ta da gindi, ya kawo ta da sunan wai shi ya yi magana da Shehu Muhammadu Mahi akan cewa an cire wannan halifanci. To ala kulli halin, ni maganan ta ban mamaki. Yau Ibrahim yana so ya nuna ma almajiran Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim da kanshi ya yi kuskure, abin da ya nuna a cikin audio ɗin shi kenan. Shehu Abdullahi ya yi kuskure, Shehu Ahmed Dam ya yi kuskure, Shehu Tijjani ya yi kuskure, yanzu kuma shi ma Shehu Mahin ya yi kuskure, amma wai a maganar shi wai ya gyara saboda wannan takardar ƙaryar da ya je kawo. To gaskiya Ibrahim, ka rena Shehu Ibrahim. Wannan shine maganar gaskiya. Ka rena Shehu Ibrahim, sannan ka rena mahaifinka Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, saboda Shehu Ɗahiru Usman Bauchi tun kafin a haife ka yake ya zama shugaba na al'umman Tijjaniya a Najeriya. Ba yau ne kai a wannan shekarun nashi sama da shekara 100 za ka kawo magana ka ce an maida mashi wani mukami. Shehu Ɗahiru Bauchi me zai da wani mukami yanzu? Menene Shehu Ɗahiru Bauchi zai yi da wani mukami a yau? Kuma wannan maganar da ka yi, ai Shehu Mahin sai da ya rubuta a cikin takardar halifancin, watakila ilimi ne baka da shi cikakke, sai da ya rubuta a cikin takardar cewa Shehu Ɗahiru Bauchi da Shashari Misali suna gabanka, kuma ya je ya bi su gida, kowanne sai da ya je gidan shi ya nuna mashi takarda da aka ɗora shi halifanci, kuma a cikinsu ba wanda ya ja da wannan takardar. Sai yau kai da yake ka je ka ɗauko kwangila ta wa'ansu.
Kake son ka zo ka kawo ka nuna kaman akwai wani tashin hankali. Menene tashin hankalin da ake a cikin ɗariƙar Tijjaniya a yau a Najeriya, saboda Allah da Annabi? Babu. So shi ne sake nake ganin kana tauye darajar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, kana tauye darajar aikin da ya yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da addinin ma Musulunci da kanshi. Shehu Ɗahiru ya fi ƙarfin yau ka zo ka ce wai shi shugaba ne a cikin ɗariƙa, ya wuce wannan. Kana mai da kanka baya ne, Alhaji Ibrahim. In kai kana so ka nema, ka nema, amma ka daina laƙama ma mahaifinka, shugabanmu, babanmu, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ka daina, ka rabu da shi lafiya, ka yi addu'a Allah ya raba ka da shi lafiya da ka dinga ɗauko mashi irin wannan abubuwan. Kuma ina kyautata maka zaton yau in ba ƙarya kake yi ba, ina so ka ɗauki wannan takardar ka tafi da ita wajen shehi, ka je ka karanta mashi ita, mu ji abin da shehi zai ce a kanta. Ni na baka wannan assignment ɗin dai da gaske kake. Saboda haka Shehu Mahi jiya na kira, ba ma samu magana da shi ba. Aka ce mun ya ce in jira, yana rubuta takardar. Muna zaune muka ga ya tura, ba wanda ya nemi takardar nan a wajen shi. An gaya mashi ka kawo takarda, ka ce ya cire halifanci. Ya karyata ka shi da kanshi. Ga takardar shi nan, ga takardar shi nan. In kuma ka karyata ta ita ma, ina so ka fito ka ce ƙarya ce, ko kuma ka ƙara komawa ka ƙara gaya mashi ya baka wata takardan ya ƙaryata wannan da ya turo daga baya. Mu kai mana na uku kenan, ka kawo takarda guda uku, duka ƙarya ce, duka ƙarya ce. Kuma ba wadda ban taka kafa na je Senegal ba, na yi magana da Shehu Mahi, ya ce ƙarya ne, shi bai yi ba. Shehu Mahi zai ji kunyan kowa, amma ni ɗan shi ne, ba zai ji kunyata ba. Abin da yake ƙasa zai gaya mun. Kai baka san alaƙata da shi ba, baka san alaƙar shi da mahaifina ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗin wannan, almajiran Shehu Ibrahim su gane propagandan da ake yi da ƙarairayin da ake yi. Babu wani wanda yake da wani tashin hankali akan an naɗa wani halifanci ko ba a naɗa ba. Kawai shi ne yake so ya ƙirƙiro cewa akwai wata rigima. Amma Shehu Mahi tunda ya naɗa halifanci nan har zuwa yau, babu wani mahaluki wanda ya ɗauki wani ƙorafi akan cewa ana da matsala akan wani halifa ko wani shugaba a nan Najeriya banda Ibrahim Ɗahiru Bauchi. To ka ƙi gaya mana mu abin da ke so. Kana cewa Shehu Ibrahim ya yi mistake a halifancin nan, malamai ya kamata a ba. Shi ya ba sarki. Kai ne kake ganin an sauke shi, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba a sauke shi ba, kai ne kake ganin an sauke shi. Shehu Ibrahim kuma ya ba shi halifanci. Ai akwai manya-manyan malamai, akwai Shehu Malam Tijjani Usman, akwai Shehu Salga, akwai Shehu Atiku Sanka, akwai Shehu Mai Hula, duk suna nan a wannan lokaci. Amma duk da haka Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ba shi. Yanzu kana nufin Shehu Ibrahim shi mistake ya yi kenan? Haka kake so ka gaya ma almajiran Shehu? Shehu Abdullahi da ya zo ya ba Halifa Isyaku Rabiu, Shehu Abdullahi da inda ya kai da darajar shi, kana so kai Ibrahim Ɗahiru Bauchi yau da baka da ilimi, baka gaya mana da kai karatu ba, ba mu ga kana karantarwa ba, har kana cewa ana ba wasu marasa ilimi, kai da kake nema ilimi kake da shi? Baka da shi, Ibrahim. A gidan kuma wanda yake da ilimin an sa shi tafsiri, ka sauke shi, kai ba za ka iya ba. Ai ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya ɗaukaka mutum, ka haƙura ka ƙyale shi, ɗaukaka ne na Allah. Ranar da Allah ya kasa ya sauke shi, da kanshi zai sauke shi, ba kai ne za ka sauke shi ba. Saboda haka wannan abubuwa, Alhaji Ibrahim, muna baka shawara. Kai ba za ka ji ma shawara ba, ba ma baka ma shawara, amma muna sanar da al'umma saboda ne su fahimta, su gane irin wannan kulle-kullen banzan da kake yi ba shi da amfani, ba zai kai ka ko ina ba. Mutum bai siya ma kanshi daraja. Mahaifinka ba haka ya kai darajar da ya kai ba. Yawo ya dinga yi, yana shigar da mutane, yana ilimantar da mutane, yana karantar da mutane har ya kai inda ya kai. Kai baka ɗauki wannan hanyar ba, saboda haka ba za ka taɓa kaiwa wannan darajar ba tunda baka ɗauki hanyar ba. Banda haɗe-haɗe, ka ƙulla wannan, ka ƙulla wancan, ka haɗa kai da wancan, ka haɗa kai. Kuma matan da ka je ka haɗa kai da su a Kaula duk an sani, asirinsu duka ya tona, an ji labari abin da ka je ka yi har aka fito da wannan takardar ta ƙarya, duka an ji. Kana sa mutane wanda ba su da hurumi a cikin wannan harkan, kana saka su saboda buƙatunka, kuma kana sa musu baƙin jini. Yanzu wanda ka sa su yanzu, waye san halin da za su zo shiga tsakaninsu da Shehu da ka je ka sa su a cikin wannan maganan? Babu amfani wannan. Mu muna nan Kana ta yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka kashe kuɗi, kai kaza. Mu mun bar ma Allah al'amura ne. Ni rabona da in yi ma Shehu Mahi magana yanzu ya kusan wata 6, banda maulidi da naje muka yi magana. Ban taɓa zuwa ina neman Shehu Mahi ya yi mun wata takarda akan wata buƙata ba. Yau in Shehu Mahi kuma abin da Shehu Mahi ya gaya mun, ya ce idan zan cire ma halifanci, ai yanda na saka halifancin haka zan yi. Muƙaddamai ne suka rubuto mun na Najeriya gaba ɗaya, suka ce sun yarda da shi. To yanzu kuma in dai ba su ne suka ƙara rubuta suka ce ba su yarda da shi ba, ba ni da hurumi da zan cire